Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hukumar tsaron Najeriya ta halaka 'yan fashin daji guda shida a ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Wata sanarwa daga hedikwatar tsaron ta ƙasa da ke Abuja ta sanar da cewa Operation Forest Sanity haɗin gwiwa da wata runduna ta musamman su ne suka shiga jejin, yayin da suka shiga har maɓoyar 'yan bindigar. Yayin fafatawar dai sun karɓe aƙalla makamai da dama, a yayin da suka karɓe bindigu masu ƙirar AK-47 guda biyar, yayin da suka sami harsashi guda 192. Shugaban hukumar rundunar ya bayyana aniyarsa ta ɗaukar dukkanin matakai don kare lafiyar jama'ar yankin da ma dukiyoyinsu, yayin da yake ƙarin ƙwarin gwiwa da dukkanin runduna da ke yankin su fito ka'in da na'in don magance matsalolin yankin. Shugaban hukumar rundunar ya bayyana aniyarsa da kuma jin daɗinsa na taya su aiki ga dukkanin runduna da take yankin. Masu sauraronmu, ku biyo mu a shirinmu na gaba